Nan wai a cikin ilimin tasawuf ne. To da Allah muna neman ka bamu dalili na ilimin tasawuf ɗin shi karan kansa. Duniya ce take sauraron ka yanzu duka. Ka bamu dalili na ilimin tasawuf ɗin shi karan kansa, menene dalilin sa? Mecece makamarsa cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah? Kafin ma ka kai ga faɗin wata magana. Nan kuma kana cewa duk abin da ya fassara ba haka bane. To shine muke neman ka kawo mana hakan. Amma ka tsaya kana ta zagaye wuri guda. Muna buƙatar ka kawo hakan da kawai sai ka cafi maganar da na kawo, ka ce fassarar ta ta daidai ita ce kaza. Amma a ce wai akwai ilmul batin wa ilmul zahir, Ibnu Hajar ya ce wannan maganar da ka faɗa kafirci ce. Ga Fathul Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani mai Bulughul Maram kenan, ya ce duk wanda ya ce a cikin ilimi akwai ilmul zahir, akwai ilmul batil, akwai ilmul batin, akwai zahiri akwai batini, ya ce wannan zindiki ne. Ibnu Kasir ya faɗi wannan cikin tafsirinsa na faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladzina amanu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda yazo yace akwai zahiri akwai batini a musulunci ya kafirta. Sannan kai mana takhrijin hadisin Abi Huraira da ka kawo. Sannan malam, da Allah kada ka ji nauyin abin da zan gaya maka. Kayi wata magana kuma ni ina ganin ban tsananta ba idan nace ƙarya ce da kai wa Imamu Malik. Kace Imamu Malik ya ce man tasawwafa walam yata wane ne walam yata zandaka wane ne tazandaka ko me kace? To wannan dai maganar da ka kawo, da Allah muna buƙatar ka kawo mana littafin da ta zo cewa ga isnadin ta zuwa ga Imamu Malik. Ga littattafan Malikiya muna da su, manya manyan malaman Malikiya nan, Imam Abi Ishaq ne Ash-Shatibi, Ibrahim ibn Musa Al-Lakhmi, Al-Garnati Al-Shatibi, nan Ibnu Asakir ne. Duk nan malamai ne na Malikiya. Ga littattafansu nan, ga Imamun Nawawi nan na Shafi'iyya, duk dai malaman fiqihu. Da haka sai ka gaya mana inda maganan nan take. Nan munazara muke, duniya ce take sauraron ka. Har kawai ba za ka buɗe baki ka ce wa musulmi Imam Malik ya ce man kaza man kaza man kaza, ka haɗa wani larabci ka faɗi magana, ka faɗi tushenta, muna jiran ka. Kuma ka ce wai akwai ilimi na sirri, akwai ilimi na sirri. To ka kawo dalili daga littafin Allah da sunnar manzo Allah. Akwai ilimin da wai yake na sirri ne, a ɓoye yake. Ka ce dai dalilin ka shine hadisin Abi Huraira. To amma hadisin baka gaya mana wa ya rawaito shi ba, baka kawo malamin ka. Kai da kake tambaya ta malami, kai ma baka kawo malami ba. Ni gashi kuma yana ta kawo malamai, ga tsibin littattafan malamai na a gabana. Ba kawo malamin da ya ce wato wannan hadisi na Abi Huraira wai fahimtarsa shine wai akwai wani ilimi da aka ɓoye sunansa ilimin sirri a musulunci. Babu wannan, ka kawo malamin da ya faɗi wannan. Ba Shehu Tijjani ba, Shehu Tijjani na san ya faɗa. Ina buƙatar malami na musulunci cikin malaman nan na kowace mazhaba da kake bi cikin mazahibul arba'a, ka kawo min malamin da ya ce akwai ilmul batin akwai ilmul zahir cikin musulunci. Bari in ƙara sama wannan maganar kafin lokaci na ya ƙare. Nan na tsaya inda malam wato Ali Harazimi yake cewa wai an tambayi Shehu Tijjani an haqiqati Shaykhul Wasil ma huwa, wai wane ne a Shaykhul Wasil? Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani wai ya bada amsa akan wannan tambaya da aka yi masa. To bari ku ji amsar. Yace wa amma haqiqatu Shaykhul Wasil, haƙiƙanin shehin da yayi wusuli, fa huwa allazi rufi'at lahu jami'ul hujubi. Maganan nan ina so ka cafe ta ka kawo min dalilanta. Fa huwa allazi rufi'at lahu jami'ul hujub, wai shine wanda aka ɗauke masa dukkanin hijabai, an kamalin nazar ila al-hadrati al-ilahiyyati nazaran ainiyan tahqiqan yaqiniyan. An ɗauke masa hijabi wai yana ganin Allah da idansa. Wannan fassarar idan ba daidai bace, dan Allah ka fassara ta ka gyara min ita. Lokaci na yayi? To bari na ƙara zan anjima. Au.
Alhamdulillah, kamar yadda malam na faɗa maka magana kamar baka gane ba, kai ta bindin-bindin kuma ka maimaita abin da ka faɗa ɗazu. Ina maka magana akan ilimi da kake magana na tasawuf ɗin nan, ilimi ne na wani ɓangaren malamai da suka yi bayani akai. Ka zo kana neman in kawo maka takharijin hadisin Abu Huraira, inda baka san shi ba, ka ce baka sani ba, baka taɓa jin wannan hadisin ba, sai in maka takhariji. Amma baka yi magana cewa wannan hadisin ƙarya kai, ban taɓa jin sa ba ko ban taɓa ganin sa a rubuce ba, to kaga sai in maka magana takhariji akai. Idan muka tafi kan maganganun da kake ta yi a cikin Jawahirul Ma'anin nan, Ina karanta maka, baka ga min malamin da ka karanta Jawahirul Ma'ani a wajensa ba. Kai ba sufi bane, kuma kai ba almajirin sufaye bane, ko baka karanta ilimin sufanci ba, da tsaye kai wa larabci kake fassarawa. Duk littafin duniyar nan da kace zaka tare shi ka karanta shi na ɓangaren wasu ilimi, kace zaka yi amfani da shi kai tsaye, to dole zaka shiga batan bakatan da ka faɗa baka fahimta ba, ko kuma ka faɗa abin da ba abin da aka rubuta ba. Gabanin in shiga tambayar da kake yi, kake cewa in kawo maka hujjojin abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a ilmance ko a hadisance, suna nan wallahi barkate. Kuma idan zama ta kai mu, ba abin da ba za ka ji ba, abin da duk abin da ka karanta nan. Amma na ka sani cewa kai ba ɗalibin da kai karatun tasawuf ba ne. Saboda haka tun da na tambaye ka ɗazu a cikin maganganun malaman da ka dogara da su, kake hujja a kansu, ka kafa hujja da su, kace su ne hujja, kuma sun yarda, ka yarda da tafiyarsu, ka yarda da aƙidarsu, ka kawo su Ibn al-Hajar al-Asqalani, su Ibn Kathir, ga shehun ka Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ko ba haka ba? To ina baka shawari akan irin wannan shige-shige da kake yi akan sha'anin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akwai abin da ya gaya maka a matsayinka na bibbiyinsa, ya maka bayani a cikin littafinsa, wataƙila ko kana da shi ana tunda kana da littattafai, ainihin Majma'ul Fatawi nashi na shi Ibnu Taymiyyah. Akwai magana da ya faɗa a sifili na ɗanyo topic ɗin abin ni a takarda na kawo ka yi magana a kansa, shine sifili na 5 shafi kuma na 79. Ga abin da ainihin Ibnu Taymiyyah yake karanta maka a matsayinka na kai mabiyinsa. Ya ce: wa'alam annan lafza sufiyati wa ulumahum muktalifun, fayutalliquna alfazahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin wa isharatin tajri fi ma bainahum, faman lam yudakhilhum ala tahqiqi wa nazala ma hum alaihi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasirun. Kaji abin da Ibn Taymiyyah ya ambace ka da shi, kai khasi'i ne kuma kai hasiri ne. Wato ka zama to ka taɓe kuma ka ji kunya akan abin da kake shiga na littattafan sufiya a cikin littafin su na wadda kai ba sufi bane, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gaya maka. Summa zakara idlaqahum labza ar-ru'yati bit-taqyidi, faqala kathiran ma yaquluna ra'aytu Allah, kamar yadda ka faɗa a cikin littafi, ga hujjan da yana fito a bakin shehinka, ra'aytu Allah yaqulu, wa zakara an Ja'far bin Muhammad قوله لما سئل هل رأيت الله حين أبدته؟ قال رأيت الله ثم أبدته. فقال السائل كيف رأيته؟ فقال لم تره الأبصار بتحديد الأعيان، ولكن رؤية القلوب بتحقيق العيقان. ثم قال وإنه تعالى يرى في الآخرة كما أخبر في كتابه وذكره رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا قولنا وقول أئمتنا دون الجهال من أهل الغباوة. Wannan Ibnu Taymiya ne yake faɗan wannan magana a cikin littafinsa Fatawa Majma'ul Fatawi nashi. Idan ka duba za ga Ibnu Taymiya ya tabbatar da ganin Allah, amma ya maka tafsiri. Duk inda ka ji sufi ya ce maka ya ga Allah, to ba yana nufin gani na idanu bane, gani ne bil qulubi. Idan a duniya ne, a lahira ne ake iya ganin Allah da idanu. Qur'ani ya tabbatar la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Allah ba a ganin sa da idanu. Duk da kaji an ce an ga Allah, to in ma an kawo maka basaru, to fahimtar luggar ka ce daban. Basuru na zuciya ake magana akai, ba wai basuru ne na ainihin gani na ƙwayan idanu ba, saboda ido baya riskan zatin Allah, amma Allah yana riskuwa ne zuciyar bawa, ba abin da ba ta iya ɗaukewa. Kamar yadda ya zo, kamar idan aka maka hadisi kana nuna cewa kana neman ainihin salsalan hadisi, to wannan magana ne na shehinka Shehul Islam. Kai ma ka faɗe shi ɗazu, ka kira shi da sunan Shehul Islam Ibnu Taimiyya. Gashi kuma an fitar maka da marja'i wadda aka ɗauko maganan daga cikin littafin. In Allah ya sa a tafiyarka daga Hotoro zuwa Gombe ka zo Bagadaza ka taho da wannan littafi, to ka fito da shi. Amma ina tabbatar maka cewa Jawahirul Ma'ani, matuƙar ba kai ba sufi bane, kai ba mai ilimin sufi bane, kamar ga abin da shehin ka yake faɗa, ka fita daga hanyar sufanci, saboda wani ilimi ne wanda yake koyansa ake yi, kai ko baka koya ba, ka je ka buɗe littafi. Ai ko Qur'ani ne, Idan ka zo ka shige shi baka koya ba da jin larabci, a lokacin da ka zo fawailul lil musallin, ai za ka yi wa masu sallah wata irin fassara. Saboda me? Saboda ba karatu kai a wajen malami ya fassara maka ba. Ka shiga Jawahirul Ma'ani ne da nufin neman kuskure kai gyara, kuma kai ba malamin da ka kai kuskure kai gyara kuskuren da yake cikin Jawahirul Ma'ani ba ne. Abin da yake sawa kake gani kake ta magana a cikin Jawahirul Ma'ani, ina ta dawo da kai ka ga tushenka, ka tsaya akan tushenka, akan abin da kake kai. Jawahirul Ma'ani littafi ne na wani ɓangaren ilimi, kamar mai maganar tafsiri, wanda ilimin tafsiri ne yazo yana magana akan ilimin hadisi, wanda ilimin hadisi yazo yana magana akan ilimin fiqh, ko wanda ilimin fiqh zalla yazo yana magana akan ilimin hadisi. Dole yanzu kaga na yi magana hadisi na kawo, kace sai na maka takarijin sa ka yadda da shi. Kaga ni kuma a waje na tunda na karanta hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma magana ne aka faɗa, kuma a karance na gani, a littafi na gani, ba ƙarya na ba, ba ƙage na ba. Kaga ba yadda za a yi kai ka zo ka ce in karanta hadisi ka ce kai baka yarda da shi ba. In kuma baka yarda da hadisin ko baka taba jinsa ba, ka tabbatar wa duniya ko mutanen da suke kana cewa duniya ne take jin mu, na san duniya tana jin mu, ka tabbatar da cewa wannan hadisin ni na kage shi ƙarya ne. Ka tabbatar wa duniya cewa ni na kage shi ƙarya na yi shi, ba shi bane. Kuma ilimin tasawuf da kake faɗa ba baƙon ilimi bane a cikin addini. Ka je ka duba littattafai na ilimi na imaminka Ibnu Taymiyyah, akwai littafinsa Al-Ubudiyya wanda ya akwai ilimin tafsiri a ciki, akwai maganar fana'i, akwai wanda watakila idan ka karanta maganar da Ibnu Taymiyyah yayi akan fana'i, zaka zo kai iddila'i akan maganganun da kake ta kwakulowa a cikin Jawahirul Ma'ani, kake so ka fahimta kuma ba fahimta zaka yi ba har abada. Sa'an nan kuma ka duba ainihin Manazilus Sa'irina, shi da ya masa sharhin ainihin Madarijus Salikina, sharhi Manazilus Sa'irina. Wannan idan ka duba duk zaka warke a cikin irin waɗannan maganganun da kake ta surutu akai, maganar Jawahirul Ma'ani kaza kaza. Idan aka duba maka maganar da Ibnu Taymiyyah yayi ko kuma maganar da aka faɗa akan martabansa shi a cikin ainihin Uqudud Durriya na Ibnu Abdul Hadi, irin maganganu da makamai da aka bawa Ibnu Taymiyyah wanda yake kai shi matsayin ubangiji kasansa, irin makami da aka kai na ainihin wa Ibnu Taymiyyah kansa, aka nuna shi kamar matsayin ubangiji ake ambatan shi. Amma zan ɗauko wasu baitoci, kai ka kawo nassi da hujjan Ibnu ainihin Abdulhadi da ya rubuta waɗannan baitoci akan imaminsa ko malaminsa Ibnu Taymiyyah, a ina ya samo hujja, a ina ya samo wannan. Da nake cewa hujja a kanka ba kuskure ne ba, na san akwai ka, akwai laka, akwai alaika, ba wannan nake nufi kana so kuskurantar da ne, ina nufin a kanka irin maganar da kake yi kake challenging, to sun yi maganganu a kanka, kai za ta zama to hujja ne wanda za a kama ka da shi. Ba wai ina nufin na kuskure ne ina son ce laka kuma na ce alaika ba, ba wannan kuskure bane. In Allah ya da ba za ka taɓa samu da wannan kuskuren ba, kamar yadda kake ganin kayi karatu ka tare tafi a gaban ka da dai gwargwado mun taɓa abin da muka taɓa na karatu, kuma ina ganin kamar ba ka da wata manasib ko wani muƙala akan matsayi na karatu wanda zan yi kalmar larabci kai ka min gyara a kanta, da izinin Ubangiji ba za ka samu wannan ba insha Allah, iyakan zama da zan yi da kai. Saboda haka ina jaddada maka cewa maganganu na malamai idan ka ga baka rabu da su ba, to ka rabu da su. Idan ba za ka iya bin su ba, ka bi su, ko kuma ka tafi wajen ahalin ilimi ka yi tambaya a kai, ba da itikadi ko neman jayayya ba. Ba a neman ilimi da nuna isa ko kuma ni zan ƙure wannan ba a yaɗa lokaci ko alhamdulillah.
Malam yayi. Malam, lokacin ka yayi. A shi kenan zai miƙa mana. Haka amma a miƙa mar mic ɗin.
No, sorry.
Hankali, ku ɗan ja wayoyin saboda za su iya amfani.
Sai na fara magana ake irga lokacin ko? Yawwa. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga abin da malam ya faɗa nan, tambayoyin da na yi masa a wancan lokaci nawa. In ba ku manta ba, na tambaye shi na ce ya kawo mana dalilin shi ilimin tasawuf cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kun ga ai bai kawo ba. A hadisin da ya kawo na Abi Huraira, kafin in saurare ka a matsayin wanda zaka tattauna da ni, sai kai min takhrijin hadisin. Don ban sani ba a kasuwa ka ji ko a titi, kaga ba a hannun malamai ka karɓa ba. Yanzu kuma kai kake tambaya ta cewa a ina na karanta wannan littafin, cewa wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, sai na gaya ma malamin da ya karanta mun.
To kai kuma gashi ba ma Jawahirul Ma'ani ba, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kasa faɗin wanda ya karanta ma, ka kasa faɗin littafin. To kaga kai ya kamata a gaya wa abin da kake faɗa. Kuma fahimtar da kai wa hadisin ita ma bashi ake binka, sai ka faɗi wane ne ya baka wannan fahimta, a wannan littafi ka karanta cewa wai hadisin Abu Huraira yana tabbatar da ilmul batin da kuma ilmul zahir. Shine bashin da nake binka. Sannan ka fito da wata takarda wai kana karanta maganar Ibnu Taymiyya. A gaskiya baka bi ka'idoji na ilimi na munazara ba. Ka'idoji na ilimi na munazara sai ka buɗe littafi ka karanto. Idan ban yadda ba ma sai na karɓi littafin na duba da idona. Amma ka ɗauko min wata takarda, kaga wannan gaba ɗaya baka kai ma in saurare ka ba kan wannan gaba. Wannan gaba ɗaya mustawa ne wanda kowa a titi zai iya ɗauko takarda iya kawo, wajen mai yiwuwa, wajen mai ƙosai ya tsinta da sauransu. To wannan magana ta Ibn Taymiyyah da ka kawo ba ta da kima, ba domin baka tabbatar da ita ba. Kai yanzu kake cewa a gaya ma waye karanta min wannan littafin. To ka zo min da maganar Ibn Taymiyyah a takarda? Ina littafin Ibn Taymiyyah? Kaga baka da littafin ma bai cancanta ka zo ba. Kaga da ka yi cika, da ka nemi shawara ta ni da zan baka shawarar kada ka zo wallahi, domin baka shirya wa zaman ba. Sannan wannan gabar da kake magana malam, bari in gaya maka malaman da suka gabace mu wajen sukar ilimin tasawuf da bayyana cewa ya ƙunshi maganganu na kafirci na shirka. Ga Talbisu Iblis na al-Imam Ibn al-Jauzi, gashi nan a hannuna, na siya kusan shekara 12 yana waje na littafin nan. A shafi na 100 da shafi na 198 daidai. Ga abin da Ibn al-Jauzi yake faɗa akan ilimin tasawuf. Al-Imam Ibn al-Jauzi yake cewa a daidai wannan shafi na 197, ya ce fattasawufu madhhabun ma'ruf yazidu ala zuhdi wa yadullu ala الفرق بينهما أن الزهد لم يذمه أحد وقد ذموا التصوف. Yace Imamu Ibn al-Jawzi kenan nake magana. Yace at-tasawuf, ya ce wannan sufancin abu ne sananne, gashi nan a titi sufaye suna da yawa, an san shi. Yace yazidu ala zuhudi, sai dai bambancin sa tsakaninsa da zuhudu, wa yadullu ala al-farqi bainahuma anna az-zuhda lam yazummahu ahad. Shi zuhudu ba wani malamin da ya soki zuhudu, addini ne. Mutum ya kasance mai zuhudu, mutum ya kasance mai zuhudu, wannan addini ne. Yace wa qad zammu at-tasawuf. Ibn al-Jawzi ya ce malamai sun soki lamirin tasawuf, sun soki wannan ilimin. Bari ku ji. Alama sayati zikiruhu, ya ce zan buɗe fasali ma in muku fasali mai zaman kansa, ku ji maganganun malamai da limamai na musulunci da suka ruguza wannan ilimi na tasawuf, suka nuna bai da tushe, bai da asali. Yace wa sannafa lahum Abdul Karim ibn Hawazan al-Qushairi kitabar Risala fa zakara fihi al-ajaib. Abdul Karim al-Qushairi wani littafi, wani malami ne sufi, ya zo ya rubuta musu wani littafi, wasu sunan littafin Ar-Risala, shine suke cewa Ar-Risalatul Qushairi. Yace ila ghairi dhalika min at-takhlid, ya ce da abubuwa masu yawa na cakuɗa abubuwa da dagula abubuwa na ilimi. Yace allazi laysa bi shay. Ibn al-Jawzi ya ce duk shirme ne akai. Wa tafsiruhu a'jabu minhu. Kuma waɗannan kalmomin ma alfana'u wa ai wa ai mukashafatu, ya ce in ka tambaye su me ma'anarsa ma sai ka fi shan mamaki. Ibn al-Jawzi kenan. Yace gaba ya ce waja'a Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi fa sannafa lahum kitabu Safwatu at-Tasawuf. Wannan na Muhammad ibn Tahir zaka san shi tunda kai sufi ne. Yace fa zakara fihi ashiya yastahyi al-aqilu min dhikriha. Ibn al-Jawzi ya ce wannan littafin na sufaye da shi wannan malamin nasu ya zo ya wallafa shi, ya faɗi wasu abubuwa da mai hankali sai ya ji kunyar karanta littafin. Yace sanadhkuru minha ma yuslihu dhikruhu fi mawadi'ihi insha Allah. Amma duk da haka za mu ƙoƙari za mu karanto muku wasu abubuwan, duk da abubuwa ne da mai hankali ba zai iya sauraron su ba. Yace wa kana shaykhuna Abul Fadl ibn Nasr al-Hafiz yaqulu kana Ibn Tahir yadhhabu madhhab al-ibaha. Yace wannan sufin ya kasance wato dan ibahiyya ne, yana maganganu na fasikanci, yana maganganu na batsa, dan ibahiyya ne. Yace wa sannafa kitaban fi jawazin nazar ila al-murd wa awrada fihi hikayatan an Yahya ibn Ma'in qala ra'aytu jariyatan bi Misr malihatan sallallahu alaiha.
Wai ya ga wata kyakkyawar budurwa shine ya mata salati. Yace waja'a Abu Hamid al-Ghazali, al-Ghazali shi ma yazo, fa sannafa lahum kitaban Ihya Ulumuddin ala tariqati al-qawmi wa mala'ahu bil ahadith al-batilati wa huwa la ya'lamu butlanaha wa takallama fi ilmi al-mukashafati wa kharaja an qanun al-fiqhi. Ya fita daga wato ka'idoji na ilimin fiqhu gaba ɗaya. To kun ji malamai da suka soki tasawuf. Yace inna sufiyyata fi yaqazatihim yushahiduna al-mala'ika. Cikin wannan littafin wai sufiya wai ido da ido ma suna ganin mala'iku. To za ku ji in muka samu lokaci za mu zo inda Shehu Tijjani ma yace yana ganin manzon Allah ya qazatan la manaman. Za mu kawo inda Ibn Hajar nan ya kawo maganganun malamai cewa wannan aqida ta Shehu Tijjani kafirci ce, ana ganin manzon Allah ya qazatan la manaman. Ga littattafai nan duka. Yace wa yaktabisuna minhum fawaida, wai suna karɓar fa'idoji daga hannun mala'iku, suna haɗuwa a titi su da mala'iku. Nan ya ci gaba dai yana kawo waɗannan malamai da suka yi rubuce-rubuce ga tasawuf, sai kuma ya shiga yana kawo malaman musulunci da suka zargi sufanci, suka soki lamirin ilimin sufanci, suka ruguza shi. Ina fatan kana fahimta. Yace wa qad sammahu, sai kawo isnadi, yace wa qad rawaina fi awwal kitabina hadha an dhinnun nahwa hadha wa rawaina an Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal cikin al-a'immatul arba'a yana cikin su, annahu sami'a kalam al-Haris al-Muhasibi, sufi ne dan dariqa, fa qala li sahibihi, li sahibin lahu, sai wai shi wannan al-Muhasibi ɗin yake ce wani abokinsa, Imam Ahmad ya ce wa wani abokinsa, la ara laka an tujalisahum, ka daina abota da shi wannan ɗan ɗariƙar, wannan sufin ka daina alaƙa da shi. Sunansa Harisul Muhasibi. Yace wa an Sa'id ibn Amr al-Burda'i qala shahidtu Aba Zur'a wa su'ila an al-Haris al-Muhasibi, sufi ne, wa kutubihi, da littattafansa, fa qala lis-sa'il, sai yace wa mai tambaya, iyyaka wa hadhihi al-kutub, a hirɗinka da waɗannan littattafai na sufaye, hadhihi al-kutub kutubu biɗa wa dalalat, yace littattafai ne na bid'o'i da ɓace-ɓace, a hirɗinka. In ji wane ne wannan? In ji limami na musulunci da ake kira da suna wato Abu Zur'a Tarrazi. Ina fatan ka fahimta. Nan yayi gaba kuma yace akhbarana Muhammad ibn Abdul Baqi ibn al-Jawzi, fa ina cikin Talbis Iblis. Ibn al-Jawzi yace haddathana Muhammad Abu Muhammad Rizqullah ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an Abi Abdurrahman as-Sulami قال أول من تكلم في بلدته في ترتيب الأحوال ومقامات أهل الولاية ذنون المصري. Yace wannan shine sufi na farko da muka fara gani a Misra. Fa ankara alaihi dhalika Abdullah ibn Abdul Hakim, sai malaman musulunci suka yi masa inkari. Wa kana ra'isa Misr wa kana yadhhabu madhhab Malik. Wannan malamin da ya inkarin sufanci yana kan mazhaba ta Malikiya, yayi wani sufi inkari. Fa ankara alaihi dhalika, yace wa kana yadhhabu madhhab Malik wa hajarahu, ya ƙaurace masa.
Lokaci yayi.
Lokaci na yi, ba matsala, na ƙara wajen kafin an yi. To mu je.
Mun manta ba mu sa lokacin break ba. In yayi magana ƙarfe 10 daidai ta yi, za mu ɗauki minti 10 mu je break sai mu dawo.
Ba matsala.
Alhamdulillah, kamar yadda muka ji malam ya ta karanto maganganu akan wanda suka yi zammin sufaye, har ya gama dai bai kawo inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi zammi ba, har ya kare bai kawo inda Allah alqur'ani ya zammi sufanci ba. Maganganun malamai ne da suka yi fahimtar su suka faɗa. Maganan malami kuma zan iya ɗauka in ya faɗa daidai da abin da na fahimta in ɗauka, kamar da shi ma ya ɗauka, kuma zan iya jefarwa in jefar. A cikin maganganunsa, littafin da ya buɗe yana karanta wannan ɗazu, har wani shauƙi ya ibe, ina so in tunatar da shi, ya karanta Abdullahi wajen tafsiri sai ya tsallake shi, yake cewa sufanci ya zidu fi zuhudi, bai fassara muku wannan ba. Yace sufanci yana ƙari a cikin zuhudu. Mala ya mana talbisin irin yadda malamansa suka saba yi, shi ma ya ji tsoron Allah yana gyarawa. In ka karanta abu kana fassarawa daidai, ba wai in kai karatu kana ganin kamar duk kowa baya jin abin da ka faɗa bane. Muna ji. Sufanci kamar yadda ka kushe shi tun yanzu akan babin maganar sufanci muka yi magana akai. Sufanci ilimi ne mai asali mai tushe. Ubangidanka Ibnu Taymiyya ya yi magana akan sufanci. Wannan ubudiyya ce, wataƙila ka taɓa karo da ita ko kuma kana da ita tunda na kayan gidanku ne.
Ko ba haka ba? To sufanci ilimi ne wanda yake da tushe a wajen manya-manyan malamai. Duk wani malamin da kaga ya kushe sufanci, shazi ne kuma jahili ne ko bai koshi a ilimi ba. Dole sai ka zamanto ka haɗa ilmomi guda biyu, ka samu ilmul baƙa'i wa ilmul fana'i da kake faɗa. Ga abin da ubangidanka Ibnu Taymiyya, shehul islamin ka, yake cewa: amma nau'ul lazi alaihi atba'ul anbiya'i fa huwa al fana'ul mahamudu. Fana'ul mahamudu, Ibnu Taymiyya ne ya faɗi wannan magana a cikin littafinsa Ubudiyya. Yace sufancin da ake magana, wannan fana'i da ake magana wadda annabawa suka tafi akai da bayin Allah salihai, to shine ainihin fana'i mahamudi wadda abin yabawa, allazi yakunu sahibuhu bihi mimman atallahu, mimman asanallahu alaihi min awliyaihi almuttaqina. Yake cewa yana daga cikin abin da ainihin Allah da kansa yayi yabo akan wannan fana'i, min auliya, da kuma daga waliyansa, daga masu tsoron Allah, wa hizbihi almuflihin, da kuma jama'ansa masu tsoron Allah, wa jundihi algalibin, da kuma rundunansa waɗanda suke su ne masu rinjaye. Shine ilmul fana'i, ilimi na tasawuf. Gashi nan a cikin littafi na Ubudiyya na Ibnu Taymiyya, wadda shine ubangidanka, kuma in ka tashi kiran sunansa ma sai ka ce masa Shehul Islam. Ga wannan da kake faɗa, wancan Ibnu Jauzi ka faɗa, ni kuma zan kawo maka hujja a cikin littafin Ibnu Jauziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Gashi nan Madarijus Salikina, sharhin da ya na Manazilus Sa'irina. Ka duba da kyau, babi guda yayi, ya ce faslun alfana, fana'i, wato akan fana'i yayi bayani. Shine ce babu alfana. Qala Allah ta'ala: kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, a suratul Rahman. Al bayanul madhkur fil ayati huwa allazi yasiru ilayhi at-ta'ifa, fa innal fana'a في الآية الهلاك والعدم. أخبر سبحانه وتعالى أن كل من عليها فان ويعدم ويموت ويبقى وجهه سبحانه وتعالى. وهذا مثل قوله إنك ميت وإنهم ميتون، ومثل قوله كل نفس ذائقة الموت، آل عمران. قال الكلبي ومقاتل: لما نزلت هذه الآية قالت الملائكة هلك أهل الأرض، فلما قال تعالى كل شيء هالك إلا وجهه القصص أي كانت الملائكة بالهلاك. قال الشعبي: إذا قرأت كل من عليها فان فلا تسكت حتى تقرأ ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Wato wannan babi ne da ya ta bayani akan wannan. Zan tsallake inje inda mahalli sai wani yana magana akan ma'anar fana'in ne. Yake cewa: wa ammal fana'u allazi tatarajjamu alaihi da'ifatu fa amrun ghayru hadha, walakin wajhu al-isharati bil ayati anna al-fana'a al-musharu ilayhi huwa dhahabu al-qalbi wa khurujihi min hadha al-alami wa ta'alluqihi bil aliyyi al-kabir allazi lahu al-baqa. Wannan ta'arifi na fana'i da Ibn al-Qayyim al-Jawzi yayi a cikin littafinsa Madarijus Salikina, sharhi Manazil Sa'irina, Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Da wataƙila malam yana da wannan littafin a gida, ya koma ya ƙara dubawa sosai. Akwai fana'i, ma'ana akwai sufanci, ba wai ƙagen ilimi ba ne. Don ka karanto wasu littafin wasu malamai da suka kushe sufanci, yanzu aqidar ka da kake kai ta ainihin Allah yana zaune a sama, da yawa malamai, wannan malamin Nawawi nan da kake faɗa yana da jayayya a kanka, Allah baya zaune a sama, saboda shi ba dan wannan ba ne, dan wahabiyanci yake ba. Allah baya zaune a sama, shi yana Allah yana ko ina. A wajen Ibnu, tun da kake kiran sunansa wannan Zakariya Ibnu Nawawi, kaga baya wannan aqidar, amma ga littafin a hannunka cikin ikon Allah. Kaga wataƙila in Allah ya sa kana da nazarce da ka iya nazarto shi. Wannan kuma littafi ne na Uqudud Durriya wadda Ibnu Abdul Hadi ya wallafa shi tare da ainihin maganganu na malamai da suka yabawa ko kuma suka faɗi maratib da darajoji na Ibnu Taimiyya, wadda wani waje ma idan kana da aƙida irin naka nan sai ka ɗauka cewa Allah aka zama da Ibnu Taimiyya, saboda an ba da ilmomi maganganu a kansa daban-daban. Kaga nan abin da yake faɗa: azumat musibatuna li sayyidi asrina fi sharhi Sayyidi Ahmad bi bayani. Wato yana magana akan rashin ainihin wannan shehin nasu da suka yi, shi Ibnu Taimiyya, bala'i da ya same su, bala'in ya girma, wato bala'i ya munana saboda ainihin rashinsa da suka yi, wato tunda ya mutu ya bar duniya. Yace minhum Taqiyuddin fada bi zuhudihi wa bi sabrihi fi da'atir rahmani. Wato ina neman na yi dan takin da wasu motoci nake so in fassara maka ka gaji ka gane cewa yadda Ibnu Taymiyya, yadda mabiyansa Suka ɗauke shi, shi Ibnu Abdulhadi suka ɗauke shi ila an ara wajaha Ibnu Taymiyyah tallazi bihi Allahu min ahli dalali naji nunaji min ahli dalali naji wa man li bi an alqahu wal mautu qad ata fagaybabuhu fi turbi an kulli insani laqad amma ahlul ardi rizqun wasabihi wa lam yanju fiha minhu qasin wala dani. Wanda Ibnu Abdulhadi ne ya kawo baitoci da wasu mabiya ga shehun ku Shehul Islam Ibnu Taymiyya ake faɗa akan darajarsa da martabansa, yake cewa laqad kanat musibatu, laqad kanat laqad amma ardu laqad amma ahlul ardi ru'uza musabihi, wato firgita da jin zafi da bala'i da musiba da ya samu mutanen ƙasa saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Yace bala'i ne da musiba ya samu mutanen ƙasa, walam yanju fihim, yace ba wanda ya tsira daga cikin su, minhu qasin wala dani, na nesa ko na kusa, har ku da kuke Najeriya kuke Kano, to kuma bala'in Ibnu Taymiyya da rashin sa duniya ya shafe ku, kamar yadda wanda yake faɗa kowace irin musiba ce, oho mu da ba mu shiga musibar ba. Saboda haka kaga ya kamata ka gane cewa Ibnu Taymiyya an nuna masa girma da daraja. Laqad kanat dunya bihi zata bahjatin wa nurun wa ishraqun wa ruhun wa raihani. Yace abin da duniya ta samu, ta samu rai, ta samu daraja, ta samu ɗaukaka, duk a sanadiyar samun ta ga Ibnu Taymiyya. Wannan duka baka je ka gyara waɗannan ba, baka kafurta Ibnu Abdul Hadi ba, kake tafiya cikin Jawahirul Ma'ani, kake ɗaukan maganganun da baka da fahimta akan su, wani ilimi ne daban wanda yake kai baka kai ka gane su ba. Malaman ka Ibnu Taymiyya suna magana akan kar ka shiga harkan tasawuf matuƙar kai ba sufin bane, ko kuma ka je ka nemi ilimin da ka karanta a wajen malamai, ka zo kana shiga harkan sufanci. Wasara ala a anaqihin nahwa qabrihi yujawiru maulan zamtinanin wa gufrani. Kaji shi Ibnu Taymiyya a kabarinsa ma yana makotaka ne da Allah, kamar yadda wannan ya faɗa ce yujawiru rabban yujawiru maulan zantinanin wa gufrani. Shi Ibnu Taymiyya a cikin kabarinsa ma yana makotaka da Allah ne, kamar yadda Ibnu Abdulhadi ya kawo a cikin littafinsa, fa nas'alu rabbal arshi yajma'u shamlana bihi fi jinanil khuld min ba'di hirmani. Wato suna yana roƙon Allah ya haɗa su da Ibnu Taymiyya a gidan aljanna, inda ɗan aljannan ne kenan. Wato Allah ya haɗa su a gidan aljanna su haɗu, saboda bayan sun rabu da shi a nan duniya yana so su haɗu a lahira. Man li halli shukuki ba'daka wal mardudu min shubhatin wa qawli hira'i. Yana tambaya wai wane ne wanda yake warware mushkiloli da askalai da abubuwa na isko na shukuk, wato waye yake warware in ba a daka in bayan kai bayan Ibnu Taymiyya babu wani, Allah bai halicci wani mai irin aikin da yayi ba akan kamar yadda wannan yake faɗa akan martaba na Ibnu Taymiyya, na Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Wato yace wal mardud, wanda yake juyarwa min shubhati daga shubha wa qawli hira'i da kuma zuntuka na shiririta, wane ne zai iya turewa? Wai ba sai Ibnu Taymiyya shi kadai. Wato kaga aikin Allah ne, amma fa Ibnu Taymiyya shine yake yi. Yace mal litabyin lokaci ko to alhamdulillah.
A break ɗin nan gaskiya ba mai zancen sa ba, dan haka gaskiya ba za a je break tunda ba mu faɗi shi ba kafin a fara. Dama da an faɗa kafin Yawwa, da haka mu ci gaba kawai.
Aje kawai, aje kawai.
Yawwa. Yau kawai a ƙarasa dan kada a yanke, tunda dama ba ya zancen sa. Yawwa. To alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Malam yayi ƙoƙari dan ya ɗan ɗauko littattafai yanzu, ya ajiye takaddun da yake cirowa ɗazu. Ya zo yana magana kan littafin Al'ubudiyya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. To abun mamaki, abin da yake jifa da shi sai gashi ya faɗa cikinsa. Da ya kawo maganar Ibn Taymiyyah anil fana, sai yake cewa alfana'ul mahmud. Bari in baka wani karatu malam, idan ka shiga cikin ilimin usulul fiqhi, kullu na'atin yu'khadhu minha mafhumul mukhalafa, ka rubuta wannan zaka fa'idanta da shi. Wannan al-mahmud ɗin nan na'at ne na alfana. To akwai kuma alfana'ul mazmum kenan. Akwai alfana'ul mahmud, akwai kuma alfana'u al-mazmum. Wannan shine abin da ka gutsire ka yanke daga maganar Ibn Taymiyyah, iyakacin al-mahmud din ka kawo. Amma da zaka kawo al-ubudiyya ɗin, da na buɗo maka maganar Ibn Taymiyyah gaba ɗayanta, sai da ya gama da al-mazmum ɗin sannan ya faɗi al-mahmud. Amma wannan Tunda na san ba za ka ban littafin ba, kuma yana ga ban zo da shi ba, ko za ka ban?
In kana so ba.
To ba ni. To tunda za ka ban, bari in faɗi wannan. Yawa, kawo, kawo. Yawa, ta yi wannan littafin naka. To buɗo inda ka karanta.
A ka buɗe ne ba ka san wani ba.
A wannan naka ne ai, buɗo.
A to ka sani ba kenan.
To shikenan, bashi. Na dai faɗa. A'a, shikenan, wannan ya wadatar. Bari, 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 ya wadatar. Abin da muka faɗa shine ya ce alfana'ul mahmud. To wannan usulul fiqh, ko ba mu koma sauran maganar Ibnu Taymiyya ba, iyakacin annatu ɗin da aka samu ta nuna mana akwai mafhumul mukhalafa, cewa akwai kuma alfana'ul mazmum. Abin da nake so ka gane, da kai da sauran sufaye na faɗin Najeriya gaba ɗaya, wannan littafi na Ibnul Qayyim Madarijus Salikin da littattafan Ibnu Taymiyya, irin wannan maganar da ka karanta cikin Ubudiyya akwai ta a cikin Al-Aqidatu Tadmuriyya ta Ibnu Taymiyya. In ka karanta nan ma, Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya ya tattauna waɗannan lafuza na sufanci saboda adalci na ilimi irin na Ibnu Taymiyya. Idan aka samu ɗan bid'a, ɗan ɗariƙa, sufi, ɗan bida'a ya zo ya ƙirƙiri wani lafazi ya shigar da shi addini, sai a ajiye shi a sikeli, a ce masa me kake nufi da wannan lafazin? In kana nufin abu kaza, to an karɓa, daidai ne, amma lafazin ka daina ayi amfani da wannan lafazin, kai amfani da lafuza na shari'a. Kama abin da suke cewa inna Allah laysa fi jiha. Za mu zo kan wannan gabar tun da ka faɗe ta, sai na zo kanta cikin lokaci na insha Allah. Sannan Ibnul Qayyim al-Jawziyya yayi sharhin littafi ne na Sheikh islam, ba Sheikh islam Ibn Taymiyyah ba, a Sheikh islam mai shi asalin littafin da Ibn Taymiyyah yayi wa sharhi kenan. Yayi Ibnul Qayyim yayi wa sharhi. Ibnul Qayyim yayi bayanin cewa waɗannan lafuza da shi wato mai asalin littafin yayi ko ya wallafa yayi magana kansu, lafuza ne waɗanda ya kamata a yi sharhin su kan kyakkyawar ma'ana. Ina so ka fahimta abin da Ibnul Qayyim yayi da abin da Ibn Taymiyyah suke yi kan lafuzan sufaye, adalci ne suke wa sufaye, adalci ne na ilimi. Sai a ɗauko lafuzan nasu a tattauna. Alfana me kuke nufi? Idan kuna nufin mutum ya ce kullu kullu shay'in huwa Allah, subhani subhani, ma ana illa huwa wala huwa ghairi, duk ga su nan maganganu na wahdatul wujud da na kafirci, ga littattafan nan duk suna ciki. Idan wannan kake nufi, Ibnu Taymiyyah ya ce kafirci ne cikin littafin da yake hannunka, Al'ubudiyya ɗin nan. Amma idan kana nufin alfana shine mutum ya dage da bautar Allah, ya tsaya kan bautar Allah, to ba fana ake kiranta ba. Lafazin da zaka kira ta, ka kira ta da sunan da addinin musulunci ya kira wannan, shine al-ihsan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, al-islam wal iman wal ihsan. Duk musulmi sun san hadisin, amma ba wani musulmi da zaka tare a titi ka tambaye shi ya ce maka wai akwai wani hadisi da ya ce alfana. Amma manzo Allah ne ya ce musulunci wato matakai ne guda uku: akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Ina fata muna fahimta. Wannan al-ihsan din idan shi kuke nufi, to ba fana'i za ku kira shi ba, ku kira shi al-ihsan. Idan kuma kuna nufin wahdatul wujud, komai ka ce Allah ne, falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, zan karanto maka gashi. Yau Tijjani ya ce ba abin da ya rage sai Allah. Fama samma mausulun wala samma wasilu, ba mausul ba wasilu, duk an zama Allah. Idan wannan kuke nufi, to kafirci ne, inji Ibnu Taymiya cikin littafin da kake bubbudawa. To wannan magana kuma da ka kawo, to kaga a nan malam kayi rashin amana ta ilimi, kayi bataru, ka yanke maganar Ibnu Taymiya, ka je ka kawo wata magana daban. Sannan maganar Ibnu Qayyim ma gaba ɗaya littafin Madarijus Salikin na baka amsa, kada ma ka sake shan wahala ka karanta littafin. Gaba ɗaya Ibnu Qayyim ya zo ya shiga wannan littafi da aka wallafa da mustalahat na sufaye, yayi musu kyakkyawar fassara, ba irin muguwar fassarar da sufaye suke wa wato lafuzan ba. Sannan da kake cewa aƙidar Allah yana zaune a sama, kace kuma Imamun Nawawi baya tare da ita. To ina so ka gaya mun wane ne ya ce Allah yana zaune a sama, dan kaga za ka yi mana ƙarya haka. Ka gani duk abin da nake faɗa fa nace kun ce wahdatul wujud, sai na karanto na gaya ma shafi, na gaya ma littafi. Amma yanzu kai ka ce muna da aƙida Allah yana zaune a sama. Yanzu ka ɗauko littafin Ibnu Taymiyya ko Ibnul Qayyim ko kuma littafin Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, duk waɗannan malamai na ne.
Ka ɗauko littafin wani daga cikinsu wanda ya ce Allah yana zaune a sama, kawo min shi. Ka kawo min lokacin ka yazo. In baka kawo ba, to kaga kai mana ƙarya. Ya kamata ka tuba yanzu a gaban al'umma, ka ce wallahi ƙarya nake yi, ba su faɗi wannan maganar ba dan ban iya kawo ta ba. Sannan ka ce Imamun Nawawi baya tare da mu akan wannan aƙidar ta Allah yana zaune a sama, to ita ma ya kamata ka shiga littafin Imamun Nawawi ka karanto ta. Dan gaskiya ba ko noma ga zaka tafi zaka ɗau fatanya. Bai kamata a ce ka zo munazara ka ce min duk wayin Allah ya kai mu zama na gaba. Ba wani zama na gaba. Duk ka kawo min littattafanka yanzu, duk maganar da ka kawo sai ka fito da ita daga cikin littafi. Sannan al'uqudud durriya na Ibn Abdulhadi da ka karanto a nan, wai an yi baituka kan Ibn Taymiyya na guluwi, na wuce gona da iri, ko kuma lokacin da Ibn Taymiyya ya rasu da aka wanke gawa wasu sun shanye ruwan wankan gawar, wasu kuma da aka ajiye makara ɗin wasu sun ɗauke makarar suna tabarruki da ita. Ai da ka karanta littafin gaba ɗaya da ka san me ya faru. Ai da Ibn Taymiyya ya rasu gaba ɗaya garin ba inda ko shago ɗaya ba a buɗe ba, ba kasuwar da aka buɗe. Da ahlus sunna ɗin da sufayen da 'yan ɗariƙar duk tafiya jana'iza suka yi. Masu shan ruwan wankan nan 'yan sufiya ɗin ne, 'yan ɗariƙan ne da suka je a jana'izar Ibnu Taymiyya ɗin. Garin ne gaba ɗaya aka rufe aka tafi jana'izar. Ka fahimta? To shi Ibnu Abdulhadi yana gaya ma duk abin da ya faru, duk abin da ya faru a lokacin jana'izar. Shi yasa baka isa ka ɗauko irin waɗannan baitukan ka ce Ibnu Taymiyya ya faɗa ko kuma Ibnu Abdulhadi ya faɗa ba. Ga Arraddu alal Bakri nan, ɗan ɗariƙa ne, Ibnu Abdulhadi ya yi masa raddi cikin aƙidu na shirka na kafirci. Ibnu Abdulhadi ya warware waɗannan maganganu nasa, ya bayyana cewa duk irin waɗannan baitukan kafirci ne da shirka. Kaga ka bar wannan magana tasa, ka zo yana tattara ma abin da ya faru ne, tarihi yake baka me ya faru da Ibnu Taymiyya ya rasu. Mutane sun yi hauka iri-iri da Ibnu Taymiyya ya rasu, dan duk garin aka tafi, da kare da doki duk aka tafi, gaba ɗaya kasuwa ma aka rufe, ko kasuwa ɗaya ba a buɗe ba a ranar. Mutum uku ne aka ce ba su je jana'izar Ibnu Taymiyya ba. Su ma suna tsoron in suka je za a iya wani abu zai iya faruwa a kansu, domin sun kasance maƙiyansa. Sai suka ji tsoron ko al'ummar gari za su iya yi musu wani abu, ba ahlus sunna ba, al'ummar gari, gama garin mutane, saboda in suka ga wani maƙiyin Ibnu Taymiyya ran da ya mutu, to shi yasa maƙiyansa ba su iya fitowa ba a ranar. Su uku ne kawai suka ɓuya a gida, amma duk wani kare da doki ya tafi jana'izar. Ka fahimta? Da ahlus sunna da yan ɗariƙa, to su ne suka yi ta wannan haukan da aka rubuta a nan. Ina fatan ka fahimta. Sannan da kake cewa Annawawi ɗin nan, Annawawi wai ya ce in Nawawi baya tare da mu, ka kawo mana littafin Nawawi ka karanto. Ka ɗauko mana littafin Nawawi ka karanto wannan magana. In ba haka ba kaga ka yi wa Imamun Nawawi ƙarya. In ba ƙarya ba ne kuma ka karanta, ga littattafai nan, ka duba buhun nan naka ko za ka samu. Yace falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu. Nan maganar Shehu Tijjani kenan. Yace ba abin da ya rage sai Allah. Fa ma samma mausulun wala samma wasilu. Ba kowa sai Allah, komai ya zama Allah. Ka ba da shaidar cewa komai Allah ne. Bari in ƙara ma wata magana ta kafirci wacce za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Wani abun mamaki ne, wai in ka ga Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a, wai za ka shiga aljanna ba hisabi babu kuma azaba. Kawai kai ido bi da Shehu Tijjani, ka shirya ka zo ran Litinin ku haɗu kawai, ko ka shirya ka zo ka gan shi ran Talata. Lokaci na yi, to bismillah malam, maza sai mu ci gaba.
Wato Ibnu Abdulhadi shiridi ta ya rubuta a littafinsa, ba abin da ya kamata bane ya rubuta, kuma ba ku soke littafin ba, ko shi bai kawo shi akan shiridi ta ba. Abin da littafin, sunan littafin ma yake faɗa, watakila kai ma baka yi karatun sunan littafin sosai ba ne. Yana faɗan Uqudud Durriya fi Manaqibi Ibn Taymiyya, sunan littafin kenan ko? A cikin manaqib, ka san ma'anar manaqib shine darajoji da maratib da Allah ya ba wa Ibn Taymiyya. Shi da kaga duk abin da ya faɗa ana a aqidar Abdulhadi daidai ne, daraja ne Allah ya Ubangiji ya azurta Ibn Taymiyya da shi. Aka rubuta wannan littattafa a kansa, ba kamar yadda kai ka faɗa ba. Kuma ya kamata malam ka gane cewa yadda kake ta bayanai akan a faɗi magana, an faɗi maganganu na fana'i na menene menene, duk ka kukkuje ka tura, kuma gashi malaman kan nema suka faɗa, suka yi magana akan fana'in. Idan Ibnu Taymiyya ne yake magana akan fana'i, ina neman wani a cikin dai har yanzu ubudiyan ba zan barka da shi ba.
Yana shi Ibn Taymiyya ya kawo inda zan faɗi abin da ka idan ta kama zan nema in ka nemi hujja kamar yadda kake neman ɗazu. Shi Ibn Taymiyya ya yi tafsirin maganan wani sufi na wanda kake faɗa ɗin da irin maganganu da kake faɗa Ibn Abu Yazid al-Bastami ya faɗi maganarsa a cikin wannan littafi. Wataƙila tun da kana da shi duk ka iya duba su ko kuma ka sassan su, in ba ajiya kawai kake yi da su ba, baka san maganganu da Ibnu Taymiyya shi ya faɗa a kansa ba. Ya yi maganganu akan maganan ainihin shi Ibnu wannan Abu Yazid al-Bastami, irin abin da yake faɗa na ainihin magana na shaɗahatun rijali, shi Ibnu Taymiyya yake fassarawa. Dama ina so mu ɗauko magana ne, amma kafin mu tashi zan fito da wajen a cikin littafin insha Allah. To magana da muke na fana'i har yanzu, fa iza qawiya ala sahibil fana'i hadha fa innahu, kaji da kyau ainihin tafsirin fana'i da kace mu daina faɗa, da ya kamata ka goge wanda suka rubuta a cikin littafin Ibnu Taymiyya, ka goge fana'in da aka rubuta a cikin Ibnu Abdulhadi, ka goge fana'in da aka rubuta a cikin wannan Madarijus Salikin da Ibnu Qayyim al-Jawziya, da duk inda malaman ku suka rubuta fana'i sai ka goge, saboda sun yi kuskure, sun kawo abin da Annabi bai kawo ba. Ba ni ne zaka gaya wa in goge maganar fana'i ba, su malaman da suka koshi a wajen ilimi kuma suka sha ilimi a hannun sufayan, suka koshi da ilimi, ba su da daman da za su zarge su. Yanzu kamar yadda kake kaga maganganunka akan Ibn al-Qayyim al-Jawziya, so kake ka kushe shi, ya shiga littafin sufanci, saboda haka wannan a ajiye shi ba naka ba ne. Kuma malamin ka ne. Ɗazu da na tambaye ka hikima da na tambaye ka, ka gaya min malamanka saboda in san inda zan tafi da kai ne. In na kawo maganar malami kaga ko ka ce ƙarya yake yi, ko ka ce ba gaskiya ya faɗa a nan ba, ko ka ce ban yadda ba. Amma kaga yanzu ka ce min Ibn al-Qayyim al-Jawziya ɗazu ka kira shi a cikin malamanka, yanzu kuma na kawo maka maganarsa a littafi ka ce in ajiye littafin. To kaga kwalo-kwalo zaka shiga da shi cikin hirar tamu kenan. Ya kamata idan ka ambata mutum da so kar ka kushe ainihin abin da ya faɗa maka na hujja a kanka. Saboda haka Ibnu Taymiyya yana magana ta'arifi akan fana'i, fa innahu yagibu bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mashuhudihi an shuhudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, hatta yafana man lam yakun wa huwa al makhluqat al mu'abbadatu mimman siwahu, wa yabqa man lam yazal wa huwa rabbu ta'ala. Wal muradu fana'uha fi shuhudil abdi wa zikrihi, wa fana'uhu an yudrikaha aw yashhadaha. Idza qawiya hadha da ufal muhibbu hatta yattariba fi tamyizihi, faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu, kama yuzkaru anna rajulan alqa nafsahu fil yammi fa alqa muhibbuhu nafsahu kalfahu, faqala ana waqa'tu fama awqa'aka khalfi, qala gibtu bika anni fazanantu annaka anni. Wataƙila tun da kana da Ibnu, kana da Ubudiya, ka san wannan bayanin da ake yi. To duk wannan bayanin na tattare maka duk wani iskali da zaka tarar a cikin Ibnu Jawahirul Ma'ani, da ka kwantar da hankali ka nemi dalilin Ibnu Taymiyya da ya faɗi wannan magana. Tunda shine naka, shi wajen zama kafuri ka ɗauke shi, mabiyansa kafuri ka ɗauke su, ka nemi hujjar da Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan maganar. Abin da yake faɗa shine da harshen Hausa, Ibnu Taymiyya yana cewa wal muradu fana'uha, wa muradin fana'in mutum ya fana'in nafsunsa shine fi shuhudil abdi wa zikrihi, a cikin shuhud, wato shahadarka, bayyanarka kai bawa da kuma ainihin ambatansa. Wa fana'uhu an yudrakaha aw yashhadaha, kuma fana'insa ko akan ya riske ta ko yayi shuhudi da ita. Idza qawiya haza, idan bawa ya iya ɗaukan wannan, to da ufal muhibbu, shi masoyin Allah a nan ne zai zamanto ya yi rauni, hatta ya ɗari ba fi tamyizihi, har sai ya shiga matsayin da bai da tamyizi, ba zai iya tamyizin wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne ba. Wannan fa Ibnu Taymiyya ne da kace kana da wannan littafin, na ji daɗi, wataƙila ka san shi in ba ajiya kawai kake masa a ɗakin ka ba, ko kuma son zuciya ya hana ka bayyanawa, kamar yadda kake ta zargina da ainihin wasu maganganu da sauran duk abin da kake tunani ba da tare da shi. Ba da son zuciya, da son zuciya kaga waɗannan littattafan duk na ainihin abokanan wani hamayyan mu ne, amma ina da su, wataƙila na fika littattafan irin waɗannan littattafan da kake tare da su nan, wataƙila na ɗakin na fika su, ban san yanayin naka ba, amma ina faɗan wataƙila. To amma da ina jaddada maka duk abin da malamanka suka faɗa akan menene fana'i, menene sufancin, to ya kamata ka gane mun faɗa. Ya shahadu iza qawiya haza da ufal muhibbu Hatta ya ɗari ba har sai ya zama indirabi, ya samu kiɗima a cikin ainihin tamyizinsa. Faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu, sai kaga mutum yana zaton cewa shine ma abin da yake so din. Wannan Ibnu Taymiyya ne faɗa, ba Shehu Tijani ba ne, ba wani shehin ba ne, ba wani shehu malami, Shehu Tijani yake faɗan wannan maganar. Sai mutum ya zaci cewa shine mahabubi. Kama yuzkaru anna rajulan, kamar yadda ake ambaton cewa wani mutum alqa nafsahu fil yammi fa alqa muhibbuhu nafsahu khalfahu. Sai kamar yadda ake faɗa, mutum ya je ya faɗa cikin kogi yadda zai halaka ya dame, sai masoyinsa ma sai ya bi shi ya faɗa. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake faɗan wannan magana. Wataƙila ba da magana tana baka mamaki, baka santa a cikin littafin ba. Annahu huwa mahbubuhu kama yuzkaru, kamar yadda aka ambata mai nafsa sunan faqala, sai ya ce ana waqa'atu, ya ce sai mutumin sai ya faɗa masoyinsa, ni na faɗa cikin wannan ruwan, to fa ma auqa ga kalfi, kai ko me faɗo da kai bayana? Qala gibtu bika anni, na fake, na narke ne a cikin ka da ni. Ka gane abin da Ibn Taymiyya yake nufi da wannan magana. Yace gibtu bika anni, na fake ne da kai, na bace a cikin ka ne. Saboda haka fazanantu annaka anni, sai na ɗauka cewa ni ɗin kai ne. Wannan shine ma'anar fana'i. Kuma Ibn Tarifi ne na Ibn Taymiyyah al-Jawzi, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kamar yadda kake faɗa, kake son shi, kake bin sa, ka amince da shi, ka yadda da shi, shine ya kawo maganar fana'i, magana hakika ta tafiya akan sufanci. Saboda haka fa zanantu annaka ne wa hadha al-mawdu. To kaga ya faɗi wannan magana, yake cewa to gibtu fa zanantu annaka ni, cewa kai din ni din kai ne, kuma kai din ma ni ne. To wato ina neman maganar da ainihin shi Ibnul amma Ibrahim wa hum ya'lamuna annahu la budda min al-farq bayna al-khaliq wal makhluq. To abin da ake magana akai, shi Ibn Taymiyya yana faɗa a wani waje yake cewa wa ai wa lihada yasiru atba'u wannan ba ne wa ma Fir'aun wa ma Ibrahimu wa alu Ibrahim al-hunafa min al-anbiya wal mu'minina bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al-farqi bayna al-khaliq wal makhluqi. Kaga abin da kuma sadan yan dariƙa ko masu fana'i ko masu usuli ba ku fahimta ba, ba wanda yake ɗaukan cewa idan aka yi magana, in aka yi fana'i babu baƙa'i. Akwai fana'i, akwai kuma kalmar baƙa'i. Za ka yi fana'i kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa ɗin nan, mutum ya ji ya ɗauka cewa shi ya riga da ya ƙare, babu shi sai Allah. Shi fani ne, mai ƙarewa ne, shi kuma Allah baƙi ne. Ba a ini malin Ubangiji, sai dai bawa yana iya shafewa, amma Allah yana nan maujudi ne tabbatacce. Wannan ina ga maka da fahimta da magana da maganganu na ubangidanka Ibn Taymiyya wanda kake ɗaukansa jagora. Kuma magana da kake yi cewa in gaya maka maganan ainihin cewa Allah yana sama, wannan ai ba abu ne ma'arufi. Kuna fassara cewa wannan ramanu alal arshi istawa, cewa istiwa'i na zama ne akan Allah, a wajen Allah, a wajen ku da littattafan ku da yawa ma, ko maganar littafi ba zan kawo maka ba, saboda ka san wannan. In dai kai basalafin ne na gaskiya na hakika, ka san cewa duk basalafe aqidarsa Allah yana zaune a sama ne. Duk basalafi ya fassara wannan ayan da ar-ramanu alal arshi istawa wa amma Ibrahim wa ali Ibrahim al hunafa min al anbiya wal muslimin bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al farqi bayna al khaliq wal makhluq wa la budda min al farqi bayna al da'ati wal ma'asiyati wa anna al abda kullama dada tahqiqan li hadha al farqi izdadat mahabbatuhu lillah. Ibnu Taymiyya ce duk lokacin da bawa ya ƙara samun fana'i irin na sufayen nan, ya ce zai ƙara soyayya tsakaninsa da Allah. A ina ka goge wannan? A ina ka tabbatar da wannan? A ina ka kushe wannan? A ina zaka Ibnu Taymiyya ƙarya ne? Ibnu Taymiyya bai da gaskiya?
Malam, lokacin ya yayi. To wani ya rubuta shawari yana cewa a tsaya ƙarfe 10:30, me kuka gani?
Eh,
A ni ban da matsala, in za a ci gaba a ci gaba, za a tsaya a tsaya.
Malam, me ka gani?
Dan da an ce za fara ƙarfe 10, an ce za fara ƙarfe 8:30 na tashi 10:30.
A tambayi malam shi ya tsaya ku.
Goma ta yi ne yanzu?
Yanzu ƙarfe nawa?
10:20.
Yanzu 10 da minti saura minti.
Eh, sai da je da minti 40 za ka yi magana yanzu, za ka yi magana, in kuma za a tsaya
Eh.
A'a, a'a, in za a kaga, in za a tsaya 10:30 za a tsaya 10:30.
yanzu ne za a tsaya.
In ba za a tsaya 10:30 ba a ci gaba.
Eh, to in 10:30 ne, minti biyar biyar ne za ku yi.
Babu zancen goma da arba'in. A'a,
Eh.
Shawara, shawara zan iya shiga?
minti 10 ɗina zan yi yanda ya yi nasa.
A kai ka fara ai yanzu kai
A to ai in kai goma, in kai goma ka ƙara masa
Ka manta kai ka fara goman?
eh.
minti 10, shi ma sai an ba shi dama ya yi magana.
A'a.
Kai ku bar ni mana.
Ka gane maganar ko?
Eh, eh.
In kai 10 yanzu, to shi ka ya biyo ka bashi minti 10. Shi ne nace sai a raba muku goma biyar biyar, ko kuma in kai 10 shi ma zai 10.
Amma ku raba biyar biyar kuma shikenan. Shikenan ya daidai kenan.
Yanzu yi minti 5, ya yi minti biyar,
Yawa, eh,
Yawwa, shikenan.
an tashi?
Eh.
eh.
Ya isa haka?
Ya yi.
Shi kenan.
Eh, na kuka gani.
To shi kenan, bari mu. To, ba na abun magana.
Ina zuwa malam. Ina zuwa, ya zai da 21 ma kawai fara.
Ni da
A tsaya, tsaya, sai na fara za ka fara lissafi.
da shawara
Eh,
Sai an ban mic za ka fara lissafi.
ni kan da an kai
11 ne yake ka gane tunda ai da 10 da aka ce ko? So at least
To nan ɗan tsaya malam.
tunda wasu da
Saboda lokacin ka same shi cikakke, ka yi haƙuri ya kai da 22.
Eh.
Eh.
Sai ka fara.
Ba matsala.
Eh, bari je da 22.
Yau tun da gani ni na gama shiryawa.
Wani ya rubuto takarda a cikin wannan, duk da mun yi a tsarin zama ba mai magana.
A ka ce in mutum yana da magana zai ɗaga hannu.
Bayan zama.
To shine na ce bayan zama.
Amsa da na baka.
To shikenan, yawa, to ajiya, yawa.
Ai na bada amsa.
To shikenan, yawa.
A idan an yi zo da 22 zan ci wato.
To shikenan.
Saboda a san lokaci. Yanzu minti 5 zai ko? Eh, to bismillah.
To, na fara magana cewa wato Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin da ranar Alhamis wai zai shiga aljanna min ghairi hisabin wala iqab. Zai shiga aljanna kawai in ya ga Shehu Tijjani ran Litinin da ran Talata. Ga wurin nan. Muna buƙatar a kawo mana dalili na Alƙur'ani da Sunna a cikin wannan minti 5 ɗin da za ta zo taka. Ga inda yake faɗin maganar. Ya ce sun maƙala radiyallahu anhu wa sa'altuhu li kulli man akhadha anni dhikran. A ga Litinin da Alhamis ɗin nan, duk wanda ya gan shi ranar Litinin da Alhamis to zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Yake cewa qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce Allah ya ƙara masa yadda, inji Ali Harazimi, ya ce akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Tab, wannan ita ma babba ce. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Shehu Tijjani, ya ƙara da cewa ya qazatan lama naman, ido da ido ba a bacci ba. Shehu Tijjani yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido ba a bacci ba. Yanzu zan shiga cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani, zan karanto maganganun malaman musulunci da suka ce wannan magana ta Shehu Tijjani kafirci ce. Duk wanda ya ce yana ganin manzon Allah ya ƙazatan lama naman to ya yi magana ta kafirci, a nemi ya tuba. Duk kuma wanda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa manzon Allah ya gaya masa, shi ma a kira shi ya tuba, ya yi magana ta kafirci, ya yi magana ta ridda. Ga abin da Shehu Tijjani yake faɗa, ya ƙazata lama naman ɗin nan ba zan barta ba sai na gama. Ya ce ƙala li anta minal aminina. Wai Shehu Tijjani ya ce masa wai manzo Allah ya ce wa Shehu Tijjani wai kai kana cikin waɗanda suka aminta za su shiga aljanna kenan. Wa kullu man araka min al-aminina in mata alal imani. To in mata alal imanin sai ya ga Shehu Tijjani, in ka mutu akan imani sai ka ga Shehu Tijjani za ka shiga aljanna. Yace wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, dan ka dinga hidima ga shehi. Yace wala, ya ce bi ghairi hisabin wala iqabin. Thumma qala radiyallahu anhu falamma ra'aytu ma sadara minhu min al mahabbati sallallahu alaihi wasallam wa sarraha li biha. Wai suna ta magana da manzon Allah shi Shehu Tijjani. Bari ku ji abin da malamai suka ce a nan. Suka ce wannan maganar kafirci ce, ba ta da tushe. Duk wanda ya faɗi wannan magana to za a kira shi zuwa ga tuba. A ƙarƙashin wannan hadisi da suke wa gurguwar fahimta, mummunar fahimta, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga hadisin ruwayar Abi Huraira cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 6993, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ta yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. Na taimaka ma da shubuhar, na san baka kawo ta ba ma. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to zai ganni ido da ido. Wala yatamassalu shaytanu bi. Qala Abu Abdullah, qala Ibnu Sirin idza ra'ahu fi suratihi. Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar mai Bulugul Maram, na san zaka san shi, yake cewa qala al-Qurtubi, ya ce Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafa fi ma'na al-hadisi, ukhtulifa fi ma'na al-hadisi, an yi saɓani a ma'anar wannan hadisin. Fa qala qaumun, wayo sai wasu mutane suka ce huwa ala zahirihi faman ra'ahu fi an-nawmi ra'a haqiqatahu kama ra'ahu fil yaqaza, kamar ra'ahu fil yaqazati sawa. Wai duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki to zai gan shi ido da ido daidai da sahabbansa da suka gan shi a rayuwarsa. To da ya faɗi wannan magana sai al-Qurtubi yake cewa wa hadha qaulun yudraku fasaduhu bi awailil uqul. Yace wannan magana ce ɓatacciya, rushashiya, ba ta da alaka da musulunci. Za a iya fahimtar cewa ba ta da tushe, ba ta da asali daga farko, ba ma sai an yi wani dogon tunani ba. Ibnu Battal shi ma ya rusa wannan magana, yace fa sayrani fil yaqaza yuridu tasdiqa zalika ru'ya fil yaqaza wa sihhataha. Wato wannan mafarkin na gaske ne ba na ƙarya ba ne. Wannan kenan Ibnu Hajar, Fathul Bari. To Shehu Tijjani nan ya ci gaba da tabbatar da cewa wai shi ma yana cewa abin da ya ga dama kun fa yakun.
To amma kafin karanto ma wannan kun fa kunin, bari in baka amsa kan waɗannan abubuwa da na rubuta. Ka ce wai ko ka fi ni littattafai? To ni ban san littattafan da ka fi ni ba, wai sai dai in takardar da ka fito da ita. Amma dai abin da kyamara take haskawa a gabana ko wato kwatar buhu ɗin nan naka, aka duba buhun nan naka, ba za a samu littattafai uku ba. Ni ban sanya aka kafi ni littattafai ba. Sannan sai yake magana kan istiwa'i, wai me, wai ku kuna cewa Allah yana zaune. Na gaya maka, in baka shirya tattaunawa ba, da Allah ka daina irin wannan ganganci, ka daina irin wannan ganganci. Ina wannan gargaɗi, ina wannan jan kunne ga dukkanin wani sufi a faɗin duniya. Idan ka kuskura ka amsa kiran irin musalafawa, to sai ka ɗaura ɗamara ta gaske. Amma za ka ɗebo takardu daga wannan ba a san daga inda ka ɗauko su ba, ba za ka iya tattaunawa da mu ba. Don haka a taƙaice dai, in haka samu wani lokacin sai mu ƙarasa insha Allah. Ni a shirye nake da za a ci gaba.
To alhamdulillah, lallai na ji maganganun kamalan kuma da tarukucin maganganun da kake ta yi akan wannan. Kai dai a taƙaice ka nuna mana cewa shi hadisi da ka karanta na ainihin Ibnu wato Aba Huraira, kana magana a kansa, ka kawo surutai da yawa, kana ta dawo a tafi da a yi da kai gaba ka dawo baya, a yi da kai gaba ka dawo ba, ka tsayawa a kan mahallin abin da ka fara magana a kai. Shi harka ta Shehu Tijjani da kake gani ko kuma kake ji, harka ce ta ilimin addini na malaman duniya, wadda su suka yi suka yi suka gagara, suka bar wa abin yadda yake. Kuma dole kai ma haka zaka gaji ka bari. Abin da nake so ka fahimta malam, da surutan da kai duka akan maganganu, musamman wanda kai na bayan nan na ainihin magana Ibnu Hajar al-Asqalani, Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka kawo nassi da annabi ya ce in ya rasu ba a ganin sa ba, baka kawo ba. Ba wani nassi da ka kawo annabi ya ce in na mutu ba mai gani na zahiri ko baɗini, baka kawo ba. Kuma inda za mu ci gaba da tafiya sosai, za mu kawo maganar matsala wata ira in Allah ya sa kana nan, za mu ƙara zama, za mu ga maka wanda bayan manzon Allah ya bar duniya ma sahabban ma akwai da suka gan shi a fili, suka yi magana da shi. Za mu zo kan mahallin in Allah ya sa akwai lokacin da za mu zo. Allah ya sa kar ka tafi hotoron ka zauna a nan ka ɗan ba da kwanaki. Sa'an nan wataƙila kana karanta Alƙur'ani, ka karanta cewa Allah da yake wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan kowane abu. Saboda haka ashe kenan bai yi istisna'in cewa banda ganin annabi bayan ya bar duniya ba, babu shi. Idan ka koma Alƙur'ani ka duba, akwai waɗanda suka mutu aka gansu. Ƙur'ani ya kawo mana wannan al'adan Allah ne ko Allah baya yi? Allah yana yi, mutum ya mutu bayan shekara da shekaru kuma ya dawo. Ina kisan wannan ku ba da sunansa na bakara da Allah Ubangiji ya kawo mana maganan wannan da shekara 100, waye da sunansa? Ku ba da sunan, ba ni sunansa malam. Ba ku bayar ba? To alhamdulillah. Abin da nake to ai wannan ba takairi ba ne, ana muku magana ne akan ainihin wato abin da Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara, yana nuna mana cewa akwai labarin ainihin auka razi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Goba gaba Allah Ubangiji ya ce yake cewa Uzairu yake nema. Uzairu lokacin da ainihin Allah Ubangiji ya zo ya wuce ga wani gari, wannan garin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ta zube, ta lalace, ta shekara da shekaru, sai ya zamanto ya tafi yana tunanin cewa a zuciyarsa yanzu wannan garin anna yuhillahu hazi ba da mautiha, ta yaya Allah zai rayu wannan bayan mutuwarsa, bayan lalacewarsu da shekara da shekaru? Sai kuma Allah Ubangiji cikin ƙudurarsa da ikonsa sai Allah ya ɗauki ransa, sai ya faɗi ya mutu a lokacin. Fa mata Allahu mi'ata amin, Allah Ubangiji ya ɗauki ransa shekara 100 dindi. Sannan kuma Allah ya zo ya tada shi. Bayan Allah ya tada shi, suka tattauna, aka nuna masa cewa fanzur ila himari ila himari ko kaifa nushruha, fanzur ila da'amika lam yatasanna. Allah ya ce ka duba kashinka yadda muke tada kasusuwansa, ka duba abincinka yadda gashi nan yana nan bai mace ba. Allah kuma ya zo ya tada shi, ya ɗauki kashinsa ya haɗe kashin wannan ɗinsa da jakinsa, ya gyaru, ya hau kan jakin ya tafi. Wannan ƙudura ce ta Ubangiji. Saboda haka idan kana inkarin Mutum ya ga manzan Allah sallallahu bayan manzan Allah ya yi wafati, to imanin ka za mu tuhuma. Kana tuhumar cewa Allah bai da iko da zai nuna da annabi bayan ya mace, kamar yadda ta da Uzairu, kamar yadda ta da ainihin wanda ya ci sa, wanda ya ainihin yi zargi akan saniya a zamanin Annabi Musa. Akwai wanda Allah ya tayar, akwai wanda su sai kamar fi sama wannan wanda ya tafi suka taho da Annabi Musa, suka je Allah Ubangiji ya musu tsawa lokaci guda suka faɗi duk suka mutu, kuma Allah ya raya su. Saboda haka wannan iskakinka ne, shakkunka ne da ainihin kudurar Ubangiji na cewa zai iya tada matacce, shi yasa ka kake kokonton cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sasa, amma babu wani abin kokonto a ciki. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yawwa, minti ɗayan da nake so, ba ni abubuwan magana nan. Minti ɗayan da nake so ba wata magana ba ce da ni, abu ne guda ɗaya kawai da nake so in faɗa kan abin da ya faɗa yanzu ɗin nan, cewa da muka kawo masa fahimtar malamai ga wannan hadisi bisa ga ƙa'ida ta Ahlus sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana fahimtar su ne da fahimtar magabata. Muka kawo masa sharhin malaman musulunci cewa duk wanda yake da wannan aƙidar wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana ganin sa ya qazatan lama naman, to yayi magana ta kafirci wacce ta ci karo da shari'a ta musulunci, kama yadda Ibnu Battal ya faɗa cikin Sharhul Bukhari, Al-Qurtubi ya faɗa, Ibnu Hajar ya faɗa, An-Nawawi ya faɗa, duk malamai suka ce wannan maganar ba ta da alaƙa da musulunci. To amma ya ce wai hakan yana nufin ina shakka cikin ƙudurar Allah. To tambaya ɗaya ce ka iya amsa cikin minti ɗayan da za a baka. A yanzu ni ɗin nan Allah yana da iko zai iya maida ni mala'ika? Eh, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko ya maida ni mala'ika. To shikenan, tunda Allah yana da iko ya maida ni mala'ika, kawai sai in ce maka ni ɗin nan na zama mala'ika. To kaga ni Allah yana da iko ya maida ni mala'ika daban, kuma Allah ya maida ni mala'ika daban. Sai in kawo dalilin da ya nuna cewa Allah ya maida ni mala'ika. Ka fahimta? Kai ma ka kawo dalilin da ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fitowa daga kabarinsa bayan mutuwarsa.
Wannan ai ya ishe ka ishara, kasancewar da na gaya maka wallahu ala kulli shay'in qadir. In kana inkarin kudurar Ubangiji ne sai ka faɗa. Abin da nake gaya maka shine magana da kake cewa kai Allah ya zama da kai mala'ika, anan kai kanka ka san ƙarya kake yi, saboda Allah bai taɓa zama da abin da yake faruwa, Allah bai taɓa zama da mala'ika mutum ya koma mala'ika ba, ku fahimce ni. Amma Allah ya tashi matacce. Na kawo muku Alƙur'ani yanzu. Abin da na faɗa akan abin da na faɗa, abin da Qur'ani ya zo mana da labari, Allah ya tada waɗanda suka mutu, wannan shekararsa 100, wannan wasu kwanaki suka yi, ga sunan da yawa barkatai a Qur'ani, labarai sun zo. Saboda haka kudurar Ubangiji ana yi sa ne akan nizamin abin da ya zo, ba wai akan kawai ka kirkiro magana ka faɗa. Ai ba ta ta faɗi muke yi ba, muna ga maka magana da Alqur'ani ne, sai ka faɗi mutumin da kuma Allah ya zama da shi mala'ika a Alqur'ani ko a hadisi a baya. Na gaya maka manzo Allah ya Shehu Tijjani ya gan shi, ko manzo Allah ya faɗa, kuma Allah ya tashi waɗansu mutane bayan sun mutu shekara da shekaru. Wannan tabbataccen abu ne. Wannan kai ne kawai imanin ka ya zama guntu, shi yasa ba za ka iya yin imani da haka ba. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillahi rabbil alamin.
Amma off camera, amma off camera, so that
Za a ba su damar tambaya.
Mun yi dai ba magana. Yanzu in aka ta tambaya, kar wani ya zo ya bijiro da abun da kaga mun yi zaman nan lafiya lafiya.
Ba tambaya? To shi
Ina ganin mai tambaya yi haƙuri ya yi hukunci da abin da malam ya faɗa, kowa ya kansa tambaya.
Tambaya bane, tunda an ce dama kana da daman in ka ji wani abu da kai kake da nukta kai ka ɗaga hannu, shi yasa na rubuta.
A bashi ko minti 2 ne shi kaɗai.
Ina zuwa, in har zai zama haka sai dai mu kashe kyamara.
An gani?
Kashe kyamara.
Saboda me?
Mu bi ka'ida, mu bi ka'ida. In dai zai yi tambaya sai dai a kashe kyamara.
Za a bashi kayan da malam ba a ji malam.
Mu ne a audience. Audience ne.
Mu ma muna da right a bar maganar taliki, ba mu yi da ku za a yi taliki ba.
A kun ce in mutum yana da ta'aliki zai iya ɗaga hannu ya ce
Ka ji mana.
Tambaya ɗaya ne, ba kyamara.
Babu maganar taliki yanzu baka bare ka ji da malam ya ina zuwa wannan, excuse me, malam, akar makalla, akar makalla, afwan, malam ya fahimta lokacin da akwai wani abu muhimmi, ina zuwa, mu yi valuing agreement da muka yi da shi, mu cika alƙawari, mu cika alƙawari. Don ɗazu na kawo mana magana tana zama ma Mai amfani ce gare mu duka.
Ka nemi littattafan naka za ka samu.
Lokacin da ka saka kanka
Wato abin da nake so, assalamu alaikum, bayan gama
Kashe mana, kashe mana kamar.
Kashe kamara.
Tanadi.